بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Alhamis wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Annabi Hudu da ya yamma mutanensa wa'azi ba su yadda ba, domin ya gaya musu za a kashe su, a tada su, a ba su labarin aikin da suka aikata. Shine wasu daga cikinsu suke gaya ma 'yan uwansu cewa a ya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban. Suka ce annabi Hudu ya nemi ku alƙawalin cewa idan kuka mutu kuka zama ƙasa, wa izaman kuka zama ƙasusuwa, ya ce suka ce annakum juna, lallai ku abin hiddowa ne daga cikin kaburbura a yi maku hisabi. To shine suka ce hayhata hayhata limatu adun, suka ce bayyuwa bayyuwa abin da kake mama alƙawalin shi.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Shine suka ce bayyuwa bayyuwa limatu aduna game da abin da ake mama alƙawalin shi. Suka ce in hiya illa hayatuna duniya, suka ce wannan ba komi ba ne face rayuwar mu ce ta duniya. Na mutu wa na haya, mu mutu ‘ya'yanmu su ci gaba da rayuwa, haka za a yi ta yi. Su ma ‘ya'yan namu za su gama rayuwarsu su mutu, ‘ya'yansu ci gaba da rayuwa. Suka ce wa ma na hannu bi maba'usi na mu ba waɗanda za a tada ba ne.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce in huwa illa rajulun, suka ce Hudu ba kowa ba ne face wani mutum ne ibtara alallahi kaziban, wato da yake kirkira wa Allah ƙarya. Suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minina, mu mu kasance za mu imani da shi ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Qala rabbi, sai annabi Hud ya ce ya Allah unsurni, ka taimake ni bima kazzabuni, game da ƙaryatawar da suka yi mani.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Qala, sai Allah ya ce mashi amma qalilan, lokaci kaɗan ne, la yusbihunna nadimina, za su waye gari suna masu nadama.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce fa aka zato mu sai hatu bil haqqi, sai tsawa ta kama su da gaskiya. Allah ya ce faja'alnahum, sai muka sanya su gusa'a, wato sun zama tattaka. Ya ce fa bu'udar rahama Allah ta yi nisa lil qaumi zalimin, ga mutane azzalimai.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Summa sannan an sha'ana min ba'dihim qurunan akarin, sai muka ƙagi wasu ƙarnonin na daban bayan mun gama da mutanen Hudu.
ما تسبق من أمة نجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu al'ummar da take rigan ajalinta, a ce al'umma ta mutu lokacinta bai cika ba, bayyuwa. Wa ma yasta'khiruna, kuma ba sa yin jinkiri, in lokacin ya cika sai sun mutu.
ثم أرسلنا رسلنا تتري كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce sun sannan arsala rusulana, sai muka ci gaba da aiko manzanninmu, in ji Allah, tattara, wato jerin gwano, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah ya ce kullama ja'a ummatar rasulu haka zabuhu, a ko da yaushe wato manzansu ya zo, wato ko da yaushe al'umma manzanta ya zo mata, maimakon su yadda da shi kazzabuhu, sai su karyata shi. Allah ya ce fa'at ba'ana ba'dahum ba'adan, sai muka bi sashen su da sashe wajen hallakawa. Don haka da an tada manzo mutane suka karyata shi sai mu hallakar da su.
Allah ya ce waja'alnahum, sai muka sanya su a hadis, sai dai labari irin wannan. Fa bu'udar rahama Allah ta yi nisa li qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba sa yin imani.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Summa sannan arsalna Musa, sai muka aiko Annabi Musa alaihi salam, wa akahu da ɗan uwan shi Haruna, shine Annabi Haruna alaihi salam.
بآياتنا وسلطان مبين.
Kuma mun aiko su bi ayatina, da ayoyinmu, wasu lubanin, da kuma hujja mubinin zahiri.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Mun aika Musa da Haruna ila Fir'auna, zuwa ga kafiri Fir'auna, wa mala'ihi, da ‘'yan majalisarsa. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman alin, sai suka kasance mutane ne masu ɗagawa.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Kaji daga cikin ɗagawar da suka yi ma Annabi Musa alaihi salam. Faƙalu, sai suka ce, a nu'minu li basharaini, yanzu mu yi imani ga wasu mutane guda biyu, mislina, irin mu, wa qaumuhuma lana abiduna, alhalin mutanensu gare mu suke bauta. Ma'ana mutanensu su nemi mu leburanci, sai sun mu leburanci su samu abin da za su sa baka. Yaya?
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata Annabi Musa da Haruna, fakanu min almuhlakin, sai suka kasance daga cikin waɗanda aka hallakar.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafi, la'allahum yahtaduna, cewa mutanen shi ko su shiryu.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Allah ya ce wa ja'alna ibna Maryama, sai muka sanya Isa ɗan Maryam, wa ummuhu, da mahaifiya ce, sai muka sanya su ayatan, abun lura ne. Wa awaynahuma ila rubuwatin, sai muka taro Isa da mahaifiya tai zuwa ga wani tsauni, za ta ƙararin, ma'abucin wato tabbata, wa ma'inin, da mare maruruwa.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا.
Inni
إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, shine ku ci abu na halal, wa amalu salaha, kuma ku yi aiki na ƙwarai. Kaji annabawa Allah ya ce su yi aiki na ƙwarai. Sai mai hadisi ya ce ai aikin ka bai kai ka aljanna, annabi ya ce aikin ka bai kai ka aljanna. To kaga labarin banza ne, domin Allah ne kira manzanni duka, ar-rusulu jam'i ne na rasulun. Allah ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa kuma ku yi ayyuka na ƙwarai, saboda inni bima ta'maluna alim, ni game da abin da kuke aikatawa ina sanin abin.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Allah ya ce wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan, ya ce wannan addini addinin ku ne guda ɗaya tal, shine addinin musulunci. Umma a nan tana nihin addini. Dama umma akwai inda take magana addini, wani wurin ta magana shugabanci, in ai wani wurin ta magana lokaci. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, kaga tana magana shugabanci. Wadda kara ba'da ummatin, to nan tana maganar lokaci, sai yayi tunani bayan wani lokaci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa anna hazihi ummatukum ummatan wahidatan, ya ce lalle wannan addinin musulunci addinin ku ne guda ɗaya, don haka wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku, fattaquni, ku ji tsoro na, in ji Allah.
وتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Ya ce fataqadda'u amrahum bainahum zubura, sai suka yayyanka al'amarinsu guntu guntu. Don haka kowanne sai samu tsagin shi, ya ce shi dan ƙungiya kaza ne. Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim na, kowace ƙungiya abin da ke gabansu da shi suke alfahari. Duk ƙungiyar da baka cikin ta to kai ba musulmi ba ne. Allah shi kare mu.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ya ce ma annabi fazarhum ka ba su fi gamratihim cikin magaginsu hatta hinin haya zuwa wani lokaci.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Nusari'u muje.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ya ce a yahsibuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banina, shin suna tsammanin muna ƙara su ne da dukiya da ‘ya'ya? Allah ya ce nusari'u lahum fil khairat, suna tsammanin muna gaggauta musu ne a cikin alkhairai. Bal a ala yash'uruna, Allah ya ce ba su dai sanin ba su sanin manuhum.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiquna, lallai waɗanda su game da tsoron ubangijin su masu cika da tsoronsa ne, to su ne mutanen kirki wurin shi. Sai ya ce
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Wallazina hum bi ayati rabbihim, su masu imani dangane da ayoyin ubangijin su yi uminuna suke yin imani.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, su mu'minai game da ubangijin su ba sa hada shi da kowa wajen bauta.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allah ya ce wallazina yutuna ma atau, su masu imani suke ba da abin da Allah ɗin ya ba su na dukiya, suna taimakon addini. Wa qulubuhum wajilatun, kuma zukatansu suna makyarkyata in aka faɗa Allah. Annahum ila rabbihim raji'una, kuma su zuwa ga ubangijinsu za su juya.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ula'ika irin waɗancan yusari'una fil khairati, su ne masu gaggawa a cikin ayyuka na alkhairai. Wahum sulaha, ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi sabiquna suke yin tsere.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wala nukallifu nafsan, mu ba ma kallafa ma rai wani abu illa wus'aha, sai abin da ran za ta iya. Allah ya ce waladaina kitabun yandiqu bil haqqi, a wurinmu akwai littafi wanda yake magana da su da gaskiya. Wahum su mutane la yuzlamuna, ba a zaluntar su.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Hum Allah ya ce bal annabi ka ƙyale su, qulubuhum zukatansu fi gamaratin min haza, suna cikin rafkannuwa game da wannan littafi da aka yi magana baya. Walahum a'malun min duni zalika, kuma suna da wasu ayyukan koma da bayan na littafin da aka ba su. Allah ya ce hum laha amiluna, su ga irin wannan aiki suke, wato ga irin wannan suke aikatawa. Allah shi kare mu.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Ya ce hatta idza akazna mutrafihim, har lokacin da muka kama majiya daɗi a cikinsu bil azabi da azaba, izahum yaj'aruna, sai gashi suna a lokacin suna raki.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Sai a ce masu la taj'aru la yawma, ku daina raki a yau, innakum minna la tunsaruna, lalle ku a wurinmu ba za a taimaka muku ba.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Ka ji dalili, domin Allah bai abu ba dalili. Ya ce kad kanat ayati, haƙiƙa ayoyina sun kasance tutula alaikum, ana karanta su a kanku, fa kuntum ala aqabikum tankisuna, sai kuka kasance akan daga-daganku tankisuna, kuna dawowa baya.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Kaji mustakbirina bihi, kuna masu girman kai da wato da littafin Allah. Samiran a wurin hirarku tuhujiruna, kuna zuwa da alfasha, shine samir wurin hira, shine samiran a wurin hirarku tuhujiruna, kuna zuwa da alfasha.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Ka auna ko rayuwar mutanen yanzu, an yadda wurin shan shayi a awa 5 ana surutun banza ana yi da al'umma, amma mutum bai iya ɓata minti 20 ya saurari alkur'ani saboda asara.
Shi sa duk wanda ya ga Allah ya wanke zuciya ta yana ƙoƙarin zuwa ya saurari Qur'ani, to wannan ba ƙaramin zaɓen shi Allah ya ba. Don za ka ga wani ya yi awa 7 yana surutun banza kawai, zunubi kawai ake rubuta mai, tunda shi a wurin Allah babu aikin banza. In baka yi aikin kirki ba wanda za a rubuta ma lada, ka yi aikin da za a rubuta ma zunubi. Domin allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilid taguti. Mu'minai suna ƙoƙari a cikin hanyar Allah, su kuma kahurai suna ƙoƙari a cikin hanyar shedan. Bahaushe shi ke cewa haka nan na wuni ba aikin hari ba na baki. To shi a wurin Allah in baka yi na horin ba dole ka yi na baki. Allah shi kare mu. To shine Allah ya ce afalam yadabbaru alqaula, shin mutane ba sa lura da wannan magana, wannan alqur'ani? Ya ce am ja'ahum malam ya ati aba ahumul awwalina, koko bai zo masu ba abin shine, koko bai zo masu ba abin da bai zo ma ubanninsu ba na farko. Ya ce
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, koko ba su gane manzan nasu ba ne. Allah ya ce sun gane shi, fahum lahu munkiruna. Allah ya ce su dai ga manzon suke musu.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Bal Am yaquluna bihi jannatun, koko suna ce ma manzon tabin hankali gare. Allah ya ce bal, annabi ba tabin hankali tare da shi. Ja'ahum bil haqqi, ya zo masa da gaskiya ne. Wa aktsaruhum lil haqqi karihuna. Allah ya ce yawancin su game da gaskiya kinta suke.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah ya ce wala wattaba al haqqu ahwa'ahum, da dai gaskiya za ta bi son rayukan mutane. A ce Qur'ani ya yadda duk abin da kaga dama ka yi. Allah madaukakin sarki ya ce la fasadatis samawati wal ardu, da samman nan da ƙasa sun ɓaci wa man fihinna da abin da ke cikin su. Don haka ashe shi Qur'ani bai yadda da son rai ba. Shi sa kaga sai wanda Allah ya zaɓa yake yadda da Alƙur'ani zalla. Allah ce bal a atainahum bi zikrihim, man dai zo masu da ambatansu. Fahum an zikrihim mu'riduna, su game da ambatan nasu suke bijirewa.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah ya ce am tas'aluhum kharjan, koko ka tambaye su lada ne. Shine a ce an yanka haraji sai ka ba da naira 100 ka zo ka saurari Qur'ani ko 200, shine kharjan haraji. Allah ya ce fa kharaju rabbika khairun, lada Ubangijinka ita ce mafi alkhairi, wa huwa khairur raziqin, domin Allah shine fiyayyen mai azarta bayi.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka lallai kai annabi latad'uhum, kana kiran mutane ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakke.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah saka da alkhairi, Allah cikan mahaifa. Allah ya ce wa innal ladzina la yu'minuna bil akhirati, lallai waɗanda ba sa yin imani da ranar kiyama, anis saradi, game da titin da kake kiran su, da aka ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lallai kai kana kiran mutane zuwa ga titi mai kakke. Sai aka ce to waɗanda ba sa yin imani da ranar kiyama anis saradi, game da titin da kake kiran su miƙaƙƙen nan, lana kibuna, masu karkace mashi ne, ba sa bin shi. Ba wai ranar, ka san wasu na cewa wai ranar kiyama ne za a gitta saradi, za a hau sama. Eh to shine waɗanda ba su imani da Allah ba, to akan saradin nan za su yanke su haɗa cikin wuta. To kaga gwaranci ne kwata-kwata, abun ba fasara ba ce wannan, abun ya zama jahilci. Allah shi kare mu. Eh don haka titin da kake kiran su wuri ne, to su game da titin suna karkacewa, ba sa bin shi. Allah shi taimake mu. Abinda muka karanta kuma daidai, Allah shi ba mu lafiya. Kuskuren da muka yi ko fasara sai da.